Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na yammaci ga kanin labaran duniyar. A cikin labarin namu za ku ji cewa sabon ministan tsaron Najeriya ya jaddada marasa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ta hanyar amfani da matakan da suka dace domin a gudu tare a tsira tare. Sannan dakarun mayaƙan RSF na Sudan sun zargi rundunar sojin ƙasar da kai hari a wani gari da ke kan iyaka da kusa wato da ke makwabtaka da Chadi a daidai lokacin da yaƙin ke cikin shekaru na uku. Sannan shugaban Siriya ya yi gargaɗin cewa buƙatar Isra'ila na samar da yaƙin wato yankin da aka ƙwace a kudancin Siriya zai jefa ƙasar cikin mummunan ƙalubale. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Sabon ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya buƙaci ilahirin ma'aikatan da ke ƙarƙashin sa wato masu kaki da fararen hula da su yi amfani da dukkanin matakan da suka dace a yaƙin da suke yi da ta'addanci ba tare da dakon umarni ba. Yayin jawabinsa na farko bayan isarsa ofishin shalkwatar tsaron Najeriya da ke Abuja jiya Juma'a, Musa ya ce ya nanata alwashinsa na gaggauta ɗaukar matakan da suka dace wajen murƙushe barazanar tsaro da ƙasar ke fama da shi, tare da gabatar da sabbin tsare-tsaren da za su samar da maslaha ga jama'ar ƙasar ta fuskar tsaro. Janar Musa, wanda kafin yanzu shine babban hafsan na tsaron Najeriya, ya bayyana cewa da gasgatawar da shugaban ƙasar ya masa da kuma cikakken goyon bayan jama'a ne ya dawo da shi shalkwatar matsayin wato a matsayin ma'aikaci. Don haka babban aikin da ke gabansa shine ɗaukar matakan gaggawa da suka kamata wajen magance matsalar tsaron. Rundunar 'yan sandan jihar Edo a tarayyar Najeriya ta kaddamar da farautar 'yan bindigar da suka kashe wani safetan 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da ayyukan bincike na yau da kullum. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, jami'in hulɗar jama'a rundunar wato rundunar 'yan sandan Moses Yamu ya ce an fara aiwatar da aikin bincike na sirri da wato na ba sani ba sabo domin tabbatar da ganin an kama waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ta fitar, ta bayyana cewa labarin wato lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na daren yau a yayin da wata mota kirar Lexus SUV baka ta tunkaro su a shingen kuma ta yi ajalin wannan jami'in 'yan sanda.
RFI.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dakarun mayaƙan RSF a Sudan sun zargi rundunar sojin Sudan ɗin da kai hari a wani gari da ke kan iyaka da ke makwabtaka da Chadi a daidai lokacin da yaƙin ƙasar ke cikin shekaru na uku. Har ila yau rundunar ta RSF ta zargi dakarun sojin na Sudan da amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa ƙirar Akanji da ke wato ɗan ƙasar Turkiya a wannan harin dai da aka kai mashigar kan iyakar Adre, kamar yadda wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a kafar sada zumunta ta Telegram ɗinta a ranar Juma'ar nan. Mashigar kan iyakar da ke tsakanin Chad da Sudan na da muhimmanci wajen shigar da kayayyakin agaji a wancan lokacin, wato a yayin da tsawon wannan rikici ƙasar ta Chadi ta karɓi dubban mutane wato mutanen Sudan da ke tserewa daga ƙasar a cikin wani mummunan yanayi da ke buƙatar agaji da kuma jin ƙai. Rundunar 'yan sandan jihar Afirka wato rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta bayyana cewa a yau Asabar wasu 'yan bindiga sun kai hari wani ɗakin kwanan ɗalibai da ke Solville mai tazarar kilomita 18 daga yammacin Pretoria, inda suka kashe mutane 11 ciki har da wani yaro ɗan shekaru 3. Harin da shine na baya-bayan nan a jerin hare-haren da ya girgiza ƙasar mai mutane miliyan 63, kamar yadda wata kafar yaɗa labarai ta Afirka ta Kudu ta rawaito. Mai magana da yawun 'yan sanda wato Atlande Mathe a cikin wani sako da ta fitar ta bayyana cewa ta tabbatar da an kashe mutane 25 a wannan harin, ta kuma ƙara da cewa akwai wasu 14 da ke karɓar magani a asibiti. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya yi gargaɗin cewa buƙatar Isra'ila na samar da yankin da aka ƙwace a kudancin Siriya zai jefa ƙasarsa cikin haɗari, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki a yankin. Isra'ila ta aike da dakarunta zuwa wani yanki da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanar da ayyukanta a wurin. Yankin da ya raba dakarun Isra'ila da na Siriya a tuddan Golan tun a shekarar 1974. In ba a mance ba, dakarun Islama na Shara sun hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad ne na Siriya a ranar 8 ga watan Disambar shekarar 2000.